Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 15. Ya ce, to Inna, yanzu in na tashi daga nan zan tafi can gidan mijin nata in neme shi, mu yi magana. In ya so da daddare sai in turo masu mai da ita su mai da ita. Ta ce mishi to. Ta yi ta sa mishi albarka. Babana kuwa ta yi mishi tas, ba a kan komai ba sai a kan irin mu'amalar shi da Baba Yahaya. Ta ce shi kaɗai ya riƙe abotarta, don ta babana da tuni sun rabu. Mama ta yi ta kuka tana faɗin wai dama can Hajiyar Giyaze ba son ta take yi ba. Ita kuwa Hajiya ko kallon ta ba ta yi ba, balle ta damu da kukan da take yi. Mama ba ta ɗauki cewar da Hajiyar Giyaze ta yi na a baiwa Ahmad da Salisu Atika da Aliya da sauƙi ba. Da farko ta yi maganar ƙanƙantar su da babana ya gaya wa Hajiyar Giyaze. Sai ta ce ai ita sanda aka kai ta gidansu shekarunta 11 ne. Ba ga ta ba, mai ya same ta? To balle Aliya mai 14 a kai ta ɗakinta kawai. Ta sake dawowa da maganar hidimar da za a yin wai an riga an yi nisa babu su a ciki. Ga shi ana matsalar kasuwa tunda kwanan nan ma aka yi wata asarar. Don haka a ɗan ɗaga nasu bikin don a samu a ɗan tanadar musu wani abu. Da babana ya sake yi mata wannan maganar sai ta ce mishi, kira min iyayen yaran in ji ta bakinsu. Mama da Inna suka zo, Mama ta sake rattaba mata bayani da dalilan son ɗagawar. Da ta waiwayi Inna sai ta ce ita a nata a yi hidimar ba tare da su an sanya su cikin waɗanda za a yi wa sayayyar ba, tunda ba a faro da su ba. A ɗaura musu aurensu kawai, a kai su ɗakunan mazajensu. Arzikin gidan miji ai ya fi na gidan iyaye. Don haka kar a yi musu komai ko da kuwa tabarma ce. Innar Giyaze ta ce na gode miki 'yar nan, Allah dai ya yi miki albarka. Je ki abinki kin ji. Inna ta tashi ta tafi ta kalli babana ta ce mishi, kar ka yi sayayyar da su sun yafe, a ɗaura musu auren a kai su gidajensu. Tunda uwarsu ma ta ce ba ta son sayayyar. Don haka na umarce ka ka aurar mata da 'ya'yanta, in kuma ba ni kake nema da magana ba. An maida Anty Sha'awa gidan mijinta ko kwana 7 ba a yi ba sai ga goro an kawo. Wai na tarewar amaryarta rana ita yau. Hajiyar Giyaze ta ce, uhum ka gani ba? Gajiya ya yi da irin ƙarar taku da kuke mishi, don haka zai yi wa kanshi maganin iya shegen 'yarku. Ku kuma kun kama ta kun riƙe kuna jira sai ya zo. To ba don Yahaya ya je ya ba shi haƙuri ya sa an maida ita ba da amarya ta tare, ita tana wurin yaji, ka ga kuma da girma ya faɗi. Ko da yake yanzun ma dai sai dai a yi sha'ani. Ran nan Mama ta wuni tana zage-zage, tana faɗin ka ga min ja'ira mara mutunci, bai da ko kwabo. Na ja na tsaya na ce sai shi bayan ga mutanen da suka dace a ba su shi ne tun ba a gama fita daga zaman talaucin da ake yi ba zai kwaso wata tsiya ya kawo wa mutane. Zubaida ta ce ai sai dai kar a kuma, don wannan kam ya riga ya kwaso. Gaba ɗaya babana hidimar shi da maganar shi ta zama ta hidimar bikin da ya sanya a gaba, na 'ya'yan shi mata guda biyar, ga kuma ɗan shi na riƙo wato ƙanin matar shi Ado, wai shi ma shi ne mai yi mishi komai, sadaki da zannuwan aure duka. Ina jin Mama tana cewa, wannan kuɗi da ka bayar na sayayyar zannuwan auren Ado ai ba za su yi ba Alhaji. Haka fa kayayyakin ɗakin yaran nan da hikima na ƙarasa yi musu sayayyar. Inna mai 'ya'ya uku ras cikin lamarin ba a ko shawara da ita, hankalinta kuma a kwance hidimarta kawai ta sanya a gaba. Tuni ta yi kasafi na abin da za ta bai wa kowacce a cikinmu cikin 'yan kuɗinta da cikinmu ya rage mata, da suke wurin juyi. Sai dai ni kam ba kayan ɗaki take shirin saya min ba, don Mama ta riga ta yi furuci maganar kuma ta riga ta bayyana. Har mutane da yawa sun ji ta cewar auren nawa da Ado za a yi shi na wata 3 ne kawai. Watanni ukun suna cika zai sako ni in dawo gida, in ya so sai ya nemi wata galleliyar yarinya ya aura. Tunda ma ai kan nawa auren ko me aka yi bai da asara, don ko ƙwandalar shi ba zai kashe ba. Babana ne zai yi mishi komai. Ado ya yarda da wannan ƙa'ida da Mama ta sanya mishi, ya kuma yi rantsuwar yi mata duk abin da take so a kan auren, dama kuma kowa ya san shi ɗin mai yi mata biyayya ne. Bisa wannan dalili ne Inna da 'yan uwanta suka tsaida shawarar ni kar a siya min komai na kayan ɗaki, ta saya min zinari tunda ƙadara ce, ban da haka kuma zan yi kwalliya. Kwanakin bikinmu sun matso, gaba ɗaya abin da ya yi saura bai wuce kwana 7 ba. Hidima ta riga ta soma kankama. In Mama ta yi sammako ta fita tun safe to ba ta dawowa sai dare.
Wai tana can wurin hidima. Inna ma dai da ba ta zuwa ko'ina ita ma tata hidimar ta yi nisa. Don Hajiya Kubura tana tsaye a kan al'amurinta. Ga shi kuma ta tsaya wajen ganin an haɗa wa Innar gudunmawa mai yawa. Shi kam Alhaji Abba ma shi ta ɗora wa hidimar gidaje da kujerun su Atika. Don haka masu matuƙar kyau aka saya. Ran nan da hantsi na fita na je gidan Anty Ramla don ita ta yi kirana. Wasu 'yan dabaru wai take son koya min na yadda zan yi in zauna da Ado. Tun daga abin da ake cewa, wai auren na kwana 90 ne. Tana gama gaya min abin da za ta gaya min ɗin na mata godiya na fito. Ba wani daɗewa na yi ba da barin gida. Amma abin mamaki da yake an ce wai baya ba ta kaɗan, sai na zo na samu yanayin da na bar gidanmu ya canza. Ganin mutanen gidan ne a tsaitsaye kowa sai zare ido yake yi yana rarraba su. Da sauri na ja na tsaya ina tambayar su mai ya faru, an yi wani abu ne? Ko wani ya rasu ne? Shiru sai kallo na ake yi. Na ce a'a to mene ne haka? Zan fara kuka don ban san me ya faru ba. Ga shi kuma ban ga babana a cikin gidan ba. Sai kawai Zubaida ta ce min ba fa wani abu ba ne. Maneman Suwaiba ne suka turo wai a ɗaga musu nasu bikin don ba su samu ɗaki ba. Shi ne da aka ce musu a'a bikin ya riga ya zo kuma ba ita kaɗai ba ce, don haka ba zai yiwu ba maganar ɗagawar, shi ne suka ce to sun fasa auren. A zuciyata na ce ina ma ni ce. Duk da irin rashin kyakkyawar mu'amalar da ke tsakanina da su, ban ji daɗin hakan ba. Don haka sai na wuce na je na shiga ɗakin Mama don in yi magana da Suwaiba. Kukan da take yi ya wuce gaban bayani. Na yi ƙoƙarin rarrashinta na ga ba za ta gane ma ina magana ba, don haka na haƙura na fito. Cikin zuciyata dai na ji tausayinta, don ta riga ta sa rai da yawa a kan auren. Can cikin zuciyata na ce a'a, ko mene ne mai daɗi haka cikin auren da za a yi mishi irin wannan son oho. Ko kwana ɗaya da faruwar abin bai cika ba sai kawai Mama ta soma yin waya tana gaya wa mutane cewar bikin babu shi kwata-kwata ma ba za a yi ba, don ba zai yiwu a yi biki babu Suwaiba a ciki ba. Kan ka ce mene ne wannan sai ga babana shi ma yana ƙoƙarin gamsar da mahaifiyar shi dalilan da suka sa shi zai ɗaga bikin zuwa wani lokaci gaba ɗayan. Ita kuwa ta ce ina, a kan mutum ɗaya sai a fasa bikin 'yan mata huɗu, ba zai yiwu ba. Sai dai ko ita Suwaiba da uwarta su fito da wani mijin kafin ranar, don a haɗa har da ita ko kuma a yi babu ita. Hakan kuma aka yi. Ranar ɗaurin aure ya zo an kuma ɗaura auren 'yan mata guda huɗu. Babu Suwaiba a ciki, don ita da Mama sun kasa fiddo da wani mijin ko da kuwa cikin 'ya'yan dangi ne. A zuciyata na ce, a'a wato Inna dai ba ƙaramin rufin asiri ke gare ta ba, da aka ba ta wa'adin kwanaki 3 in kawo miji, aka kuma kawo har guda biyu, da aka hana su ni kuma aka ba su ƙannena suka karɓa saboda ba don ni da ƙannena dama za su yi auren ba, don ita Innar ce, sanin halinta da suka yi, mutuncinta da kuma haƙurinta. An yi biki irin wanda ba za a zata ba, zan ma iya cewa ba a taɓa yin irin shi ba a unguwarmu gaba ɗaya, saboda ba Mama da Baba ne kaɗai tsaye a kan bikin ba, balle don sun yi mishi saki lalaci ya kasa yin armashi. Baba Yahaya da Alhaji Maikuɗi sun yi wa bikin hidima ta ban mamaki. Dangin Inna ran nan ba su wani saurari dokar Baba ba ta hana su zuwa mishi gida ba. Tururuwa kawai suke yi suna shigowa. Inna tana can cikin ɗakinta ko ganinta ba a yi. Ita ma Mama danginta da ƙawayenta sun zo da yawa. To amma kuma ta riga ta ƙi bakin sai zage-zage da nema-neman tashin hankali take yi. Inna Balki ta ce kar wanda ya kula ta, ai mu ba hidimar arziki muke ma faɗa ba. Duk wani abin da suke buƙata shigo da shi kawai suke yi. Ko loma ɗaya na gidan ba su nema ba balle a je ana ɓacin rai. Ni kam na yi kwalliya ko in ce mun yi kwalliya. Don kuwa Atika da Aliya kayan aure aka yi musu tamkar ba za su ƙare ba saboda yawa. To amma kuma ni ma dama Innata da Hajiya Kubura sun yi min tanadin kayan ado masu daraja. Don haka ko kallon akwatin da Mama ta bayar guda ɗaya na kayan aurena da zannuwa biyar a ciki babu wanda ya sake yi. Sai ma da Hajiya 'yar dubu ta ga irin wulaƙancin da ake yi wa akwatin ne ta ja shi ta adana tana faɗin, wannan akwati fa ba shi ne auren ba, miji shi ne aure. Gaba ɗaya aka fara magana shi ma mijin ai ba auren yake nufi ba. Hajiya ba ki ji abin da suke faɗi ba ne cewa a kwana 90 zai ƙare? Ta yi murmushi ta ce to ko na kwana 7 ne, in ya zamo mai albarka ai shi kenan ba dai an ɗaura ba. Suka ce i. Ta ce to ai shi kenan. Cikin kwanaki biyun da bikin ya kankama wato Juma'a da Asabar, Hidimar da aka yi ba ƙarama ba ce. Abin mamaki kuma shi ma Ado ya yi hidima, ya yi ado ya yi gayya. Dangin shi na uba da abokan shi masu yawa suka zo. Ƙanin mahaifin shi ne wai ya karɓar mishi auren. Ranar Asabar da daddare amare gaba ɗaya aka kai su gidan mazajensu. Sai dai ni kam fita da ni kawai aka yi daga gidanmu, aka sake shiga da ni ɗayan gidan namu. Inna Balki tana zaune a gefena kan wata 'yar tabarma da muka samu a shimfiɗe, don Mama ba ta sa an yi jere ba, ta ce sai gobe. Sannan gaba ɗaya kayan alatun da Ado ya kama ta wurin shi da su, ta kwashe, wai sun zama nata tun da ya yi aure. Ta ɗan faki idon mutane da ke cike a ɗakin ta matso da bakinta kusa da kunnena ta ce min, mijin naki fa ɗazu na gan shi da ya zo angwanci santalelen saurayi ne. Ina ganin maimakon fito na fito da rashin kirki ko za ki gwada yi mishi kirkin ne? Na yi maza na ce mata a'a ba na son shi ba zan zauna da shi ba. Ta gyaɗa kai ta ce to shi kenan. Amma ba ki ga kamar. Kan ta gama na ce mata bar shi kawai Inna ba zan iya zama da shi ba. Ta ce to yanda dai muna miki addu'a. To na gode. Waɗannan suka kawo ni suna barin gidan abokan Ado suka shiga kai-kawo, suna tambayar 'yan mata abin da suke buƙatar a kawo musu. Wata zaƙaƙura ta ce musu katifa don ba mu ga yadda za a yi amarya ta kwanta kan wannan tsohuwar tabarma da aka yar a ƙasa ba. Suka ce kin faɗi gaskiya 'yan mata. Suka juya suka fita. Jimawa can sai ga su da ƙatuwar katifar sumbuƙa sabuwa dal a cikin ledarta, har bargo shi ma sabo. Duniyar kule. Kan ka ce meye wannan sun wadata wurin da kayayyakin ciye-ciye da shaye-shaye iri-iri. Washegari ranar Lahadi ran nan wuni muka yi daga ni sai ƙawayena, sai dangin su Mama da suke shigowa jifa-jifa ganin amarya. Sai ko 'ya'yana su da ke kai-kawo. Amma dangin Inna babu wanda ya leƙo don su dama sun ce sun gama da gidanmu tun jiya, sun dai zo sun shaida ɗaurin aure. To yau za su yi hidimarsu a tsakanin gidajen amaren su Atika da Aliya da kuma gidan Mai Babban Allo, don su a wurinsu shi ma Salisunsu ɗa ne saboda Baba Yahaya. Har bayan azahar ba a zo aka yi min jere ba, abincin ranar ma ba a kawo ba. Wataƙila don sun leƙo sun ga angwaye sun kawo abin karyawa, shi ya sa ko suke zaton za su kawo na rana oho. 'Yan mata suka nemo rediyo suka shiga sanya kaset suna cashewa, dun sun ɗebewa kansu takaicin zaman shiru. Sai bayan la'asar lokacin ne na ga ana shigowa da wasu katakwaye da 'yan kujeru waɗanda rabon da in ga irinsu tun a hotunan mutanen da, tunda na san ko a ƙauye ba za a yi amfani da waɗannan ba yanzu. Nan da nan masu jere suka yi jere suka gama, ko awa ɗaya ba su cika ba suka yi tafiyarsu. Dama kuma 'yan uwan Maman ne masu jeren.
To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.